Littafin Takwabin Ajali na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu raro, Salamu alaikum. Littafin Takwabin Ajali, littafi na ɗaya, marubucin ya fara da cewa a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Hairar Salas wanda ke makwabtaka da birnin Kisra. Sarkin da ke mulki a wannan birni na Hairar Salas wani gawurtaccen attajiri ne kuma sadaukin jarumai mai tarin dukiya, ga ƙarfin mulki, ga mata, ga 'ya'ya. Babu abin da Allah ya hane shi a rayuwa. Ana kiran wannan sarki da suna Zamzamu. Duk wannan baiwa da Allah ya yi masa ba ta sa ya sami nutsuwa da kwanciyar hankali ba, saboda buri guda ɗaya da yake da shi a rayuwa. Wannan buri kuwa ba komai ba ne face yana son a ce ya yi wani gagarumin abu wanda babu wani mahalukin da ya taɓa yin kamarsa a duniya. Burinsa shine idan ya yi wannan abu to labarinsa ya ci gaba da wanzuwa a duniya ko da bayan ransa ne. Bisa wannan tunani ne ya sa aka tara masa dukkanin bokayen ƙasarsa, ya ce da su ya ba su kwana 20 su je su yi tunani su zo masa da abu ɗaya jal wanda in da ya yi shi zai bar wa duniya abin tarihi. Bayan nan sai ya tabbatar musu da cewa duk wanda ya zo masa da bayanin da ya fi na kowa to zai ba shi kyautar dinari miliyan 1 da raƙuma 100,000, shanu 100,000 da kuma kyautar makeken wani gidan gonarsa wanda ke can bayan gari. Shi da wannan gidan gona an ce girmansa ya kai nan da ƙaramin ƙauye, kuma a duk shekara ana noma abincin da zai iya ciyar da birnin Hairar Salas shekara 10 a ciki. Ɓangaren inda ake kiwon kaji da raguna kuwa an ce su kansu masu kula da gidan gonar ba su san iyakar adadin dabbobin ba. Lokacin da bokayen suka ji ladan da za a ba su idan suka biya wa sarki buƙatarsa, sai duk suka kiɗime. Nan da nan duk su duka suka duƙufa wajen bincike. Al'amarin Sarki Zamzamu kuwa, bayan ya salami bokayen sun bar fadar, sai shi ma ya miƙe ya shiga cikin gida inda ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin matarsa ta farko, wata kyakkyawar mace mai suna Husaima. Husaima ta kasance mace mai kaifin hankali da hangen nesa, sannan kuma tana da haƙuri, ga ta da kawaici da sanin ya kamata. Sarki Zamzamu ya auri mata kala-kala sama da guda 100 saboda kasancewarsa mai yawan sha'awa, kuma yana da saurin sakin mata. Amma ko da wasa bai taɓa tunanin sakin Husaima ba, domin duk a cikin matan nasa ya fi ƙaunarta, har ma ana ganin cewa in dai ana kyautar rai zai iya baiwa Husaima ransa saboda tsananin son da yake mata. Duk da cewa Sarki Zamzamu na matuƙar ƙaunar Husaima, amma ko kaɗan baya shawara da ita bisa al'amuran rayuwarsa. Duk abin da zai yi sai dai kawai ta ji ya zartar da shi, kuma ko da ta ba shi shawara baya amfani da ita, domin yakan ce ai tunanin mata gajere ne, don haka duk mai aiki da shawararsu yana tare da dana sani. Husaima na da ‘ya guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance mai suna Minal. Minal na matuƙar kama da mahaifiyarta tamkar an tsaga kara. Wannan dalili ne ya sa sarki ya so ta ainun kuma ya ja ta a jikinsa fiye da dukkanin sauran 'ya'yansa. Har ma yana nuna alamar cewa ita ce za ta gaje shi, domin duk ranar da bai sami damar zuwa fada ba ita ce take wakiltarsa, kuma ko gayyatarsa aka yi zuwa wata ƙasar, gagarumin taro ko biki, ita yakan tura ta wakilce shi idan ba zai sami damar zuwa ba. Kyawun Minal ya janyo mata tsananin farin jini a wajen 'ya'yan sarakai da attajirai da ke nahiyar gaba ɗaya. Kuma ana ta zuwa biɗar aurenta, amma sai ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ita kam ba za ta yi aure ba sai bayan mahaifinta ya cika burinsa na duniya. Wato bayan Sarki Zamzamu ya yi gagarumin abin al'ajabi wanda babu kamarsa a duniya. Shi ko Sarki Zamzamu sai ya goyi bayan Minal bisa wannan ra'ayi nata.
Duk da cewa mahaifiyarta Husaima ba ta yarda da wannan tsari ba, ita burinta shine ta ga auren Minal tun gabanin ajali ya riske su ita da mijinta, tun da girma ya kama su. Ita kanta Husaima shekarunta sun kai 52, shi kuwa Sarki Zamzamu yana da shekaru 71. Lokacin da Sarki Zamzamu ya shigo cikin turakar Husaima, yana mai tsananin farin ciki bisa cewar nana kwana 20 bokayensa za su dawo su sanar da shi labarin abin da zai ya cika burinsa na rayuwarsa. Sai ya iske Husaima a zaune bisa gefen gadonta, ta yi zugum, fuskarta a murtuƙe, babu alamar walwala. Cikin damuwa Sarki Zamzamu ya je ya zauna dab da ita, ya riƙe kafaɗunta suka fuskanci juna, sannan ya ce, "Ya ke matata a bar begina dare da rana, yau kuma wane ne ya ɓata miki rai a gidan nan? Ki gaya min ko wane ne, yanzun nan na sa a tsire shi a bainar kasuwa ko kuma na sa a yi masa azaba mai tsananin gaske." Lokacin da Husaima ta ji wannan batu, sai ta tunkuɗe hannayensa daga kan kafaɗunta, ta juya masa baya cikin alamun fushi ta ce, "Ya kai mijina, shin me kake nema ne a duniya wanda baka samu ba? Ka tuna cewa a gaba ɗaya nahiyar nan babu wani sarki mai ƙarfin mulkinka, babu wanda ya tara dukiya mai adadin taka. Ka shahara a ko'ina an san ka, kana da matan aure kyawawa kimanin 100, kana da 'ya'ya sun fi 100. Tun da ka hau kan gadon karagar mulki ba a taɓa cin ƙasarka da yaƙi ba. A kan wani dalili za ka damu kanka cewar sai ka yi abin al'ajabin da duniya za ta san da kai? Ka sani cewa ƙuda wajen kwaɗayi yakan hallakar da kansa. Wanda bai gode wa kaɗan ba, to ƙarshe ba zai more mai yawa ba." Yayin da Sarki Zamzamu ya ji wannan batu, sai ya ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya bai wa Husaima mamaki kenan. Daga can kuma sai ta ga ya haɗa fuska, ya ƙura mata idanu kawai. Take idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya suɓuto masa. Kawai sai Husaima ta riƙe hannunsa tana mai cewa, "Ka gafarce ni ya mijina idan kalmomina sun sosa maka rai. Kai kuwa menene dalilin zubar da hawayenka?" Sarki Zamzamu ya ajiyar numfashi a lokacin da ya goge hawayen idanunsa, sannan ya ce, "Ya ke matata ɗaya tamkar da dubu. Ki sani cewa abin da nake so na yi yanzu zan yi shi ne ba don amfanin kaina ba, sai domin ‘yarmu guda ɗaya jal. Bokaye sun tabbatar min da cewa bayan mutuwata rikici zai ɓarke a cikin wannan gidan sarauta nawa bisa neman gadon sarautata. Kin sani cewa duk ‘ya'yana guda 127 maza ne, mace ɗaya ce jal a cikinsu, wato Minal. Duk da cewa ita ce babba, ba ta da ikon hawa karagata face ta ci gasar jarumtaka kamar yadda al'adarmu ta gada. Kin sani cewa ubana da kakana ma sai da suka yi wannan gasa sannan suka hau karagar mulkin wannan ƙasa. Minal ta kasance mace kuma ko riƙe takwabi ba ta taɓa yi ba a rayuwarta. Ta yaya za ta ci wannan gasa? Yarima Urwatu shi ne mai binta a shekaru, tabbas idan na mutu shi ne zai ci wannan gasa. Ya hau karagar mulki tunda ya kasance jarumi kuma sadauki. Tabbas ya gaje ni a wannan ɓangaren. Tun Minal na yarinya ƙarama babu yadda ban yi ba akan na ga ta zama jaruma, amma sai bokaye suka tabbatar min da cewa ba zai yiwu ba, sai dai na ɓata lokacina a banza. Wani daga cikin manyan bokayena ne ya shaida mini cewar akwai wani lokacin da zai zo da zan yi wani gagarumin abin al'ajabi a duniya, wanda zan shahara a sanni a ko'ina a faɗin duniya. To a sannan ne zan iya baiwa Minal sihirin da za ta sami damar cin gasar jarumtaka bayan mutuwata, sannan ta hau kan karagar mulkina. Na zuba ido na ga zuwan wannan lokaci, amma shiru ban gani ba har tsufa ya fara riskata. Bisa wannan dalili ne na yanke hukuncin na tara bokayena domin su matso min da nesa kusa. Kin ji dalilin da ya sa nake son na biya wannan buƙatar tawa. Lallai ‘yarki nake son na yi wa gata, amma ba kaina ba. Lokacin da Sarki Zamzamu ya zo nan a zancensa, sai Husaima ta fashe da kuka kuma ta rungume shi tana mai cewa, "Hakika yau ka tabbatar mana da cewa babu wani abu da kake ƙauna a duniya sama da ni, tun da kana yi wa ‘yata fatan ta gaje ka har ma ka ɗora burinka a kanta." Ko da jin haka sai shi ma ya fashe da kukan farin ciki yana mai sa mata albarka. Haka dai suka wanzu suna ta kuka har zuwa wani lokaci mai tsawo kamar ba za su daina ba. A ranar da kwanaki 20 suka cika, sai ga bokayen birnin Haidar Salal sun bayyana a fadar Gaba ɗayansu sai da suka shafe rabin sa'a zaune suna jiran Sarki Zamzamu ya fito daga cikin gidan sarauta. Ko da fitowarsa sai kowa ya miƙe tsaye don girmamawa, har sai da aka ga ya zauna bisa karagar mulki. Sannan kowa ya zauna. Bayan manyan fadawa sun kwashi gaisuwa, sai su ma bokayen suka risina suka kwashi gaisuwa. Adadin waɗannan bokaye 97 kuma shine adadin manyan biranen da ke cikin ƙasar Haidar Salas. Wato dai kenan kowane boka yana wakiltar jama'ar birninsa ne. Ba tare da ɓata lokaci ba sai bokayen suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya gaban Sarki Zamzamu suna faɗin abin da sarki zai yi ya bar tarihin gagarumin al'ajabi a duniya. Wasu su ce zai yi kaza, ya sami ko dukiyar da babu kamarta, ko mulkin da babu kamarsa, ko macen da babu mai kyanta. Haka dai har bokaye 96 suka faɗi nasu guzuran. Ya rage saura boka ɗaya jal wanda ake kira Ukashatul Uzaif. Wani abin mamaki shine boka Ukashatul Uzaif ne mafi ƙarancin shekaru da tarin sihirin tsafi. Don haka lokacin da sauran manyan bokaye suka gama faɗin abin da suka gani a bincikensu, sai suka ga Ukashatul Uzaif ne kaɗai bai faɗi nasa ba. Sai suka kama masa dariya suna cewa ai ba shi ma da abin faɗa. Al'amarin da ya janyo fadar ta ruɗe da hargowa kenan. Ko daga naka sai Sarki Zamzamu ya ɗaga hannu sama, nan take aka yi tsit kamar babu mai numfashi a fadar. Sarki Zamzamu ya dubi bokayen ya yi murmushi sannan ya ce, "Na ji duk abin da kuka faɗi, ina tabbatar muku da cewar babu wanda ya zo da abin da muke muradi. Shin kun manta ne cewa ba na buƙatar dukiya ko mulki ko mace? Duk waɗannan abubuwa uku na mallake su a rayuwata, kuma duk inda na je da su a duniya dole ne a yi mini jinjina, domin irina kaɗan ne idan ma akwai a cikin al'umma. Ni abin da nake so shi ne, na abin da wani mahaluki bai taɓa yin kamarsa ba, kuma har bayan raina a yi ta labarinsa." Yanzu sai mu saurari jawabin boka Ukashatul Uzaif ƙanƙanin cikinku, domin mu ji ta bakinsa, tun da shi kaɗai ne bai ce komai ba, saboda babu mamaki allura ta tono garma. Sa'ad da Sarki Zamzam ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗayan mutanen da ke fadar suka korawa boka Ukashatul Uzaif idanu. Su kuwa sauran bokayen ‘yan uwansa sai kishi ya turnuƙe su, kuma suka zuba masa ido suka nutsu don su ji abin da zai faɗa. Ukashatul Uzaif ya risina ga Sarki Zamzamu ya sake kwasar gaisuwa a karo na biyu, sannan ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.